Jaruma Hadiza Gabon ta yi ƙarar wani mutum a gaban kotu mai suna Bala Musa, wanda ta bayyana zarginta akan cewar yana ɓata mata suna kuma yana janyowa a zage ta kuma ci mata mutunci tare da gaya mata munanan kalamai.
Ina musulma, ta yaya zan zo in yi wa'annan abubuwa? Ina musulma, ina 'yar arewa, ina Bahaushiya, Hausa Fulani, in je in ruwan wa'annan abubuwa?
Gabon dai ta yi ƙarar Bala a gaban kotun majistiri da ke zamanta a jihar Kaduna bisa wancan zargi da ta yi a kansa. Ta bakin lauyan jarumar, wato Mubarak Sani, ya bayyana cewar jaruma Hadiza Gabon ta sha wulaƙanci tare da zage-zage da cin mutunci, musamman ma a kafafen sada zumunta, biyo bayan ɓata suna da wancan Bala Musa da suka gurfanar a gaban kotu ya mata. Wanda lauyan ya ƙara da cewar ana ta kiran jarumar a waya tare da tambayar ta, inda wasu kuma suke kiranta suke ci mata mutunci bisa wancan ɓacin suna da suke zargin Bala ya mata, wanda ya sanya aka canza mata kallo a fuskar al'umma. Inda lauyan ya ƙara da cewar wanda suka gurfanar a gaban kotun suna zargin sa ne da ɓata mata suna bayan da ya bayyana wa duniya cewar ta cinye masa kuɗi kuma ta yi masa alƙawarin aure, wanda daga bisani har kawo wannan lokaci take aurensa. Wanda zuwa yanzu suka tabbatar da cewar wancan batu da yake yi shi Bala batu ne da ba gaskiya ba ne ba, wanda lauyan Bala Naira Murtala a gaban kotun ya musanta wannan batu, yana mai ƙoƙarin kare Bala Musa wanda ake zargi a gaban kotun. Tuni dai alƙalin wannan kotu Shamsuddin Suleiman ya ba da belin Bala wanda ake zargi da ɓata suna, wanda ya ba da shi bisa sharaɗinsa ya gabatar da mutane biyu sahihai waɗanda suke mazauna jihar Kaduna. Ya kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 15 ga wannan watan domin ci gaba da saurare.